الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, da muke gabatarwa. A yau insha Allah za mu ɗora darasi na biyu a cikin Suratun Nur. Darasi na biyu a cikin Suratun Nur. Muna aya ta 2, faɗin Allah ta'ala: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Karanta arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani dangane da hukuncin mazinaci namiji da mazinaciya mace. Ya fara ambatan mazinaciya mace kafin ya ambaci mazinaci namiji. Mun yi bayani me yasa aka fara gabatar da mace akan namiji. Allah ya ce idan aka kama ɗaya daga cikinsu ya yi zina, to kowanne ɗaya hukuncinsa tsumagiya guda 100. To kuma Allah ya ce: "Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Allah ya ce kada ku yadda tausayi da jin ƙai ya ɗauke ku wajen yi musu hukunci. Wannan nahayun ne minhu subhanahu wa ta'ala an tahawuni fi tanfidhi hududihi, wajen yin sakaci wato da sassauci wajen zartar da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka idan an zo yi musu tsumagun, a musu da gaske, babu magana tausayi, babu magana jin kai. Ana so a yi wannan hukunci bi hazmin wa quwwatin. Kalmar ra'afa a Larabci shine a'la darajatur rahma. Akwai rahama, tausayi ko? To akwai abin da ya fi rahama a Larabci, shine ar-ra'fa. Ar-rahmatu tausayi, ar-ra'afatu mafi tsananin tausayi, a'la darajatu ar-rahma kenan. To kada wannan tausayi da jin kai ya ɗauke ku dangane da yi musu hukuncin. Akan ce ra'ufa fulanun bi fulan, kaman ala wazni karuma, ra'ufa karuma, idza ishtadda fi wato rahmatihi, in ya tsananta wajen tausaya masa, wa fil inayati bi amrihi. Abinda ake nufi da ayar, ya ku alƙalai, ya ku masu hukunci waɗanda za ku yi tsumagu wa mazinata idan an kama su, ayyuhal hukamu aqimu hududallah, ku tsayar da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, ala zaniyati wa zani, akan namiji mazinaci da mazinaciya mace, kowane ɗaya daga cikin su ku musu tsumagu mi'atal jalda, duna an ta'khudhukum shafaqatan aw rahmatan fi tanfidhi hadhihi al-hudud, ba tare da tausayi ko jin kai ya kama ku wajen zartar da waɗannan wato haddi ba. Kuma Duna an taqbalu takhfif, kar ku karɓi wani sassauci, anhuma shafa'atan lahuma, ko dan ku cece su, ko shafa'ata shafi'in, ko wani mai neman alfarma ko mai ceto ya zo ya roƙe ku, ko wani wanda zai shiga tsakiya kamar yadda aka saba in mutum yana da long leg, yana da doguwar kafa, ya yi laifi a zo a neman masa alfarma. Kada a yi wannan dangane da tsumagun da za a yi wa mazinaci. Kuma Allah ya umarce su an yunaffizu, su zartar da wannan bi kulli shiddatin wa quwwa, ka dukkan tsanani da ƙarfi. Kuma Allah fa shi yafi kowa tausayi, arhama bi ibadihi, sannan kuma wa bi khalqihi. Allah ya fi kowa tausayi, ya fi kowa jin ƙai. Amma abun mamaki anan Allah ya ce kada a ɗaga ƙafa. Me yake nuna mana wannan? Yana nuna mana wato tsananin munin zina a wajen Allah. Allah baya son zina. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ku yi wannan hukunci idan kun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Wannan ta'akidun ne lima qablahu, wannan an ƙarfafa zance ne da abin da yake gabani ya wuce, dan a nuna muku cewa duk wanda ya sauƙaƙa wa mazinaci wajen yi masa hukunci ɗin nan, to ya saba Allah tabaraka wa ta'ala. Ai ma'ana in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir imanan haqqan, idan har kuna imani da Allah da ranar ƙarshe imani na gaskiya, to fa aqimu hududallah, ku tsayar da haddoji na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku samu mace mazinaciya ku zuba mata tsumagu guda 100, wazzani namiji shi ma mi'ata jalda, shi ma 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun aw shafaqa fi dhalika. Kuma abu na gaba a cikin ayar, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Idan za a yi musu azabar, to in za a yi musu wannan haddin, to a samu wasu jama'a ɗa'ifa minal mu'minin, cikin mu'minai su shaida, kar a musu a ɓoye, ma'ana a yi a fili ƙarara, a samu ma shaida da za su gani su kunyata su tozarta. Wannan kuma hukunci ne Allah ya wajabta wa alƙalai da masu hukunci ko gwamnati in gwamnatin musulunci ne, su aikata haka wajen yin uquba wa mazinaci. Kada a yi masa uquban nan da sassauci ko da ɗaga ƙafa kwata-kwata. Lallai an so a halatto da wasu, wannan istihbab ne la lil wujub. To me ake nufi da azabahuma? Wal yashhad azabahuma, abinda ake nufi da azaba shine iqamatul haddi alaihima, tsayar musu da haddi din. Da'ifa fa da aka ce ta'ifatun minal mu'minina, ana nufin wato ismu fa'il ne na at-tawaf. An gane ko? Abinda ake nufi da at-tawaf a larabci shine ad-dawaran, kewayawa, wal ihata, kewaye abu. Kalmar ta'ifa da yawa a wajen malaman luga na larabci a sukan yi idlaqin ta'ifa alal wahid fi ma fawqa, daga abu na ɗaya, abu baya ɗaya zuwa sama da ɗaya ana ce da shi ta'ifa. Amma Imam al-Alusi ya ce al-haqu, wato al-muradu bit ta'ifa huna jama'atun yahsulu bihim at-tashhir wa zajr. Abinda Allah yake nufi anan, a samu jama'a wanda in sun ga wannan abin za a ce wannan hukuncin ya shahara a gari, kuma abu ne na tsoratarwa ƙwarai da gaske. Ya danganta ga yawan su da ƙarancin su a dangane da al'adar mutane, ko kuma yawan mutanen garin, ko kuma yanayin shi mutumin. Yanzu wani zaka ga in mutum uku ne ko mutum biyu suka ga wani abu da aka yi masa, to sai ya yaɗu a gari. Amma wani kuma akwai buƙatar sai mai babban taro. To malamai suka ce ana farawa da mutum uku, ɗa'ifa akan ce mutum uku, wasu kuma suka ce mutum 10, wasu kuma suka ce mutum huɗu, ko mutum huɗu, ko mutum uku, ko mutum 10, ko mutum 100, duk ta'ifa ne. Dan daga ɗaya zuwa sama da ɗaya shine ta'ifatun minal mu'minin. To a nan gurin ana nuna mana cewa shi hukuncin zina in za a yi, to kada a yi shi a ɓoye, an so a yi shi a bayyane. Wal yashhad iqamat al haddi ala zaniyati waz zani adadun min al mu'minina. Me hikima? Li yakuna ziyadatan fi tankili biman yartakibu hadhihi al fahisha, dan a ƙara wato narkon azaba din Ga wanda yake aikata wannan mummunan alfasha. Kuma wannan shine zai sa a ɗauki izina, a ɗauki mataki, a ɗauki itibari, a ɗauki wa'azi, a ce tab, wallahi wani fa yayi zina, yau fa tsumagiya 100 aka zuba mai a ƙofar fada, yau fa a kotu fa bulala 100 aka yi wa wance. Me ya faru? Wallahi zina ta yi. Me ya faru aka yi mai bulala 100? Wallahi an kama shi ne yana zina. To a nan gurin, a wannan ita ce dokar Allah akan mazinata. Jama'a, ana aiki da wannan hukuncin? Ba yi. Saboda me? Saboda Allah bai iya ba? To saboda me? Saboda Turawa ba sa so, da sauran kafirai ba sa so, kuma koda ba su za a yi wa ba sai sun hana. To ku aje wannan, ku rubuta wannan, ɗaya daga cikin dokokin Allah ne sun fi miliyan da aka murƙushe su, aka danne su, ba a aiki da su. Don haka muke fadawa cikin halin da muke ciki. Daga cikin dalili da sababin wahala da shiga cikin damuwa da firgici da wayo Allah ni yasu, akwai ƙin ɗabbaka dokar Allah. Yanzu a nan me wani zai ragu da shi don an kama mazinaci an mai bulala 100? Me za ka ragu da shi? Amma abin da ya sa ba za su bari ba, don me za a zo ana zartar da dokar Allah? In an zartar da dokar Allah, ai musulmi kenan su ne a gaba. Da aka gwanda a hana dokar Allah ma, a hana a yi ta, ko ana so a yi. Ko da yanzu ku musulmi duk ku sa hannu ku ce kun yadda in ɓarawo ya sata a yanke masa hannu, kun yadda in mazinaci aka kama shi a mai tsumagiya 100, wallahi waɗancan mutanen ba za su bari ba, ba za su yadda ba. In ba sa'a ba ma, 'yan uwanka musulmi su za su fara yaƙar ka akan zartar da wannan tunanin. Za mu zo haddi na ƙazafi, wanda ya yi wani sharri, ya yi wani ƙazafi, ya liƙa masa wani abin da babu, ga abin da shari'a ta ce a yi wa mai ƙazafi. Da ana wannan, da an zauna lafiya. Kuma da ana wannan, wallahi da an rage zinace-zinace. Amma yanzu saboda rashin tsoron Allah, saboda rashin bin dokar Allah, saboda rashin kiyayewa umarnin Allah, mutum zai zo ya yi zina ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, bila adadin, har ma ya zo yana alfahari ma ya ce ai shi bai san adadin zinan ma da ya yi ba. Yau Allah ya kawo mu lokaci, ‘yan matanmu yara da za a aurar da su ba a da garanti da tabbas a kansu ba a lalata su kafin su yi aure ba, saboda zina ta zama ruwan dare. Wannan hukunci da Allah ya na a yi tsumagiya 100 ga mazinaci, saboda ba a yi. Mutum zai zo da mutuncinsa, ya zo ya auri yarinya, ashe mazinaciya ya aura. Ba zan iya tuna sau nawa ake min fatawa, sau nawa bila adadin ake min fatawa akan cewa an yi aure da ciki da auren ba. Mutum ya zo ya kashe kuɗinsa, ya zo ya aure, ya zo da yarinya gida, wata 6, wata 3, ko ƙasa da wata 6, wata 5, ta fara numfashi, za ta yi mai naƙuda, za ta haihu. To kaga ai akwai damuwa. Wata ta ce ita fa cinta yana ciwo, tana jin kamar yaya. Ya ce yaya haka? Ya ce duka duka fa watan mu 5. Ana zuwa asibiti sai likita ya bata gado. Ya ce ranka ya daɗe, me? Ya ce ai haihuwa za ta yi. Ya ce wata 5 fa da aure. Ya ce to ni na ruwana, ni dai ga ta haihuwa za ta yi. Kuma hakan ta je ta zubo masa da ɗan. Wallahi malam, waɗannan suna nan ba za su irgu ba. Saboda me? Saboda an lalata yaran da zinace zinace kafin su yi aure. Shi yasa wallahi duk wanda zai aure ya rinka taka tsantsan, kuma ya rinka bincike. Mun sha faɗa muna maimaitawa, wajibi ne iyaye ku kiyaye 'ya'yanku, ku kiyaye mutuncin 'ya'yanku. Sannan duk wanda zai aure kada ya ruɗe, dan akwai wanda in za su yi aure sai su ruɗe, mutum ya zama ruɗaɗɗe, ya zama kiɗimamme. Kawai wata yarinya ta ɗimautar da kai, baka bincike akan salaharta, akan mutuncinta, akan addininta, akan kamalarta, akan ainihin wato tsare kanta da kuma tarbiyyarta. Sifa ce ta dame ka, kyanta ne dame ka, kai kawai idan ka rufe a ce an ɗaura maka aure da wanci. Za ka je za a ɗaura maka aure da ita, amma ba lalle kai kaɗai ka zama mijinta ba. Ka bi hankali. Kuma inda kuna yin bincike mai tsanani ko maza idan za ku yi aure kuna tacewa, to wannan zai sa yaran su rinka kiyayewa suna kamewa. Amma yanzu Abu ne mai sauƙi, yarinya ce dai ɗakin saurayi ta kwana. Yanzu ɗin nan wallahi kafin na taho karatun nan wani ya kira ni yana, "Dan Allah malam, ka taimaka mana da addu'a." Me ya faru? Ya ce, "Wallahi malam, yarinya kanwar mu ce ta fi ƙarfin mu a gidan." Me ya faru? Ya ce, "Wallahi da azumin nan ta tattare kayanta gaba ɗaya ta koma ɗakin saurayi ma a can take kwana." Da Ramadan ɗin nan. Musulmi ne, Bahaushe, ya iya Hausa, wai a zo wajen tafsiri wai a yi musu addu'a, wai Allah shirya da yarinyar nan. Karamar yarinya da bata wuce shekara 20 ta tattara kayanta gaba ɗaya, ubanta ya kira ta ƙi dawowa, uwar ta kira ta ƙi dawowa, sai ta gama kwanakin da ta shirya kuma ta dawo gidan su ci gaba da dafa tuwo suna bata, saboda ba a ɗauki zina komai ba. Kuma kana ganin mutum yana lalata maka ‘ya'ya, yana lalata maka iyali, kana kallon sa ba yanda za ka yi da shi. Wannan yaduwar zina a cikin al'umma abu ne wanda yake ya munanta ƙwarai da gaske. To za ku ji hukuncin da malamai suka yi dangane da hukuncin wato wannan mushkiloli na zina. Allah dai ya ce a yi musu hukunci, a musu tsumagu. In Allah sa an samu gwamnati wacce ta mutunta dokar Allah, sai ta fara ɗabbaƙawa. Ko an samu al'ummar da suka yadda za su bi Allah, su bi shari'ar Allah, to a rinka ɗabbaƙawa. Idan an kama, an bi ƙa'ida da doka, aka kama wanda ya zina, to ga abin da ya kamata a yi masa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da munanta wani al'amari na zina taqbihan akhar ashad wa akhza, wato munanta wanda ya mafi wannan na farkon. Me Allah ya ce, malam, na biyu?
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah ya ce yadda al'amarin yake, azzani la yankihu illa zaniya. Ai shi mazinaci ba wanda yake aura sai mazinaciya yar uwarsa, aw mushrika, ko kuma mushrika, kafira mushrika. Mazinaci burinsa abin da ya fi dacewa ya auri mazinaciya yar uwarsa ko ta mushrika. Wazaniyatu la yankihuha, haka ita ma mazinaciya ba wanda ya fi dacewa ya aure ta illa zanin, sai dan uwanta mazinaci, aw mushrik, ko mushriki kafiri. Amma wa hurrima dhalika alal mu'minin. Wannan auren mazinaciya ko kuma auren mazinaci Allah ya haramta wa mu'minai. Allah ya haramta wa mai imani ya je nemi mazinaciya ya aure ta. Allah ya haramta wa mazinaciya ta nemi mazinaci ya aure ta, ko ya zo ya neme ta, ta san mazinaci ne kuma ta aure shi, ko kai ka san mazinaciya ne kuma ka aure ta, in dai kai mumini ne. To ga yadda bayanin ayar yake. Allah ya yi bayani dangane da hukuncin auratayya, kowa ya auri sa'ansa, mumini ya nemi yar uwarsa mumina musulma mai kamewa, mazinaci fasiki shi ma ya je can ya karata da ‘yar uwarsa mazinaciya fasika ko mushrika. Ko kuma shi mazinaci in ya zo nema, kada a yadda a bar mutumin da an san mazinaci ne ya zo ya auri yarinya budurwa kilin. Wallahi ba daidai ba ne. Wataƙila saboda yana da kuɗi, ko yana da mulki, ko yana ganin gari, ko ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Haramun ne, haramun ne iyaye saboda son duniya ku ɗauki ‘yarku mai tsarki ku haɗa ta da ƙazami. Kamar yadda kai ma wautarka ta isa, kana da kamewa, kana da salaha, kana da addini, ka je ka shiga neman karuwa ko neman mazinaciya, ka tabbatar ko mutanen gari sun san wance mazinaciya ne, dan labarin ya zama mustafid, yaɗaɗɗen labari, yau tana kwana gidan wani, yau wani ya ɗauke ta, yau wani ya tafi da ita Abuja, wani ya tafi da ita kaza, yau an ɗauke ta an yi tafiya da ita, yau an yi kaza, kai kuma ka zo ka makale mata. In dai kai mumini ne.
Da haka anan a shari'a ta yi mana bayani cewa zani la yankihu illa zaniya. Kalmar nikah, me ake nufi da la yankihu? An nikahu a Larabci, ko abin da take nufi a nan shine al'aqdu, ɗaura aure. Ɗaura aure wanda wannan ɗaura auren ne ta tarattabu alaihi al-mu'ashara az-zawjiyya. Daga ɗaura aure ne za a yi alaƙa ta aure. Lafazin na annikahu a Larabci galiban a cikin Alƙur'ani, galiban lafazin annikahu yana zuwa yana nufin aure ne ko kuma ɗaura aure, al'aqd kenan. Wasu ma cewa suke duk inda aka samu annikahu a cikin Alƙur'ani, wasu malaman yana nufin al'aqdu ne. Al'ada ta gudana yadda ma'ana aya take kenan. Al'ada ta gudana, azani la yatazawwaju illa zaniyatan mithla aw mushrika. Ai daman mazinaci ba wanda zai aura sai mazinaciya yar uwarsa. Ya je ya gama yawon zinansa, a je can a hada shi da yar uwarsa mazinaciya, su je can su karata, ko kuma mushrika, kafira mushrika. Haka almar'atu zaniya, macen da take ta shahara da zina, la tamilu bi tab'iha, a ɗabi'arta ba tafiya karkata ba illa zuwa ga mutumin da yake dan uwanta ne mazinaci ko kuma wanda yake mushriki. Saboda li'anna almu'mina bi tab'ihi, saboda shi mumini a ɗabi'arsa sam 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 yanfiru min az-zawaji bil mar'ati zaniya, yana gudun ya auri mace mazinaciya. Yanzu duk mai imani, mai imani, ku nutsu da bayani na, yanzu mai imani zai je kai kansa ya ta wahala yana neman mazinaciya ya aure ta? To shine ma'ana azzani la yankihu illa zaniya. Haka mai imani mace, ba yanda za a yi, in dai akwai imanin nan, ta sha'awar mutumin da yake wato fasiki ne, mazinaci. Akwai wanda zinarsu ta shahara, sun ɓaɓɓata 'ya'yan mutane, suna da 'ya'yan banza ma a gari an san su. Akwai wanda an san su daman duk yawace yawacen su kawai da mata suke yi kawai, ba kunya ba tsoron Allah. Wani zinarsa sai zai tafi wata ƙasa, idan zai je wata ƙasa sai ya ɗauki yarinya mazinaciya, ya yi mata biza da fasfot da komai, ya tafi da ita wata ƙasa, ya je ta kwana da ita. Ya bar matansa kuma na sunna a gida, ya bar 'ya'yansa na shari'a. Akwai 'ya'yan da da kansu suka ce, "Wallahi malam, mun san babanmu mugun mazinaci ne, amma ya za mu yi da shi malam?" Sai haƙuri. Uwarsu ta san ubansu mazinaci ne. Akwai wanda ya ce a taimaka masa da addu'a saboda an sha kama ubansu yana bin mata a anguwa. Wasu sun ce fa wallahi da ba dan alfarmar 'ya'yanka ba, wallahi sai mun sauke ka da faskare a anguwan nan. Amma saboda girman 'ya'yansa da mutuncin 'ya'yansa ake ɗaga mai ƙafa. Yanzu yara, subhanallah, daga zuwa bautar ƙasa, wasu daga cikin yara 'yan mata sun gama digiri sun tafi bautar ƙasa, daga nan suke lalacewa. Na faɗi wannan ne saboda a sa ido a kansu, a daina ba su freedom 100%, kuma inda yadda za a yi musu transfer su yi a gida, sai a jihar su inda za a rinka sa ido a kansu. Amma kullum MCAN suna wa'azi, suna faɗakarwa dangane da wannan lalacewar yara. Su ta abubuwa daman ga abin da ake yin an zo bautar ƙasar NYSC din, shiga ta rashin kirki kamar ba ƙasa ta musulmi ba. Mace bazawara ko mace budurwa balagaggiya ta saka gajeren wando, ta saka matsatsiyar riga. Wai har yanzu a Najeriya ba mu da alfarmar da za a yi mana a ce in 'ya'yanmu sun je NYSC a ɗaga musu ƙafa su daina saka gajeren wandon nan. Wai har yanzu ina sanatocinmu, ina 'yan majalisarmu, ina gwamnoninmu, ina sarakunanmu, ina shugabanninmu, ina kaza ɗinmu? Har yanzu ba za a yi mana wannan alfarma a ce alal aƙalli a mutunta mana 'ya'yanmu da matanmu, mu dai musulmi, a ba su dogon wando su rinka sawa ba, kuma a daina bari suna sa wannan singiletin matsatsiya. A bar su su saka ɗan kwali, su sa hijabi ko da iyaka faɗa su ne, a tsare musu mutunci. Amma babu, ga mu da yawa cunkus ɗakin tsumma, amma ba amfani. Mun sha faɗan wannan, muna maimaita, kuma ba za mu daina faɗa ba sai lokacin da aka gyara. Gaba ɗaya ma ba mu hankalinmu ya dawo kai ma bai dawo ba. Ba mu da bambanci matanmu da matan waɗanda ba musulmi ba. Su dama addinin su halal ne yayi.
Dan arniya ta zo ta sa gajeren wando, ta yi tsalle, ta yi fareti, wani abu ne? Tama musulma fa, in an ce kar su je su yi bokon, ku ce an hana su yin boko. To wani da ya bar yarsa ta je ta shiga ta yi wannan lalatar, ya kwamace gwanda ya hana ta ta digiri. Wani da ya bar matarsa ta je ta yi wannan, dan wata mace ce mai aure ce za ta gama digirin, za ta fi sabis ɗin, ya zai ya bar ta je ta sa gajeren wando tana fareti a cikin balagaggu suna warin balaga? Gaskiya ne. So wannan ciwo ne yake damu. Muna faɗa ne ko Allah zai kai shi kunnen manya, kunnen masu ƙasar, kunnen masu faɗa a ji, su taimake mu, su yi mana alfarma, mu dai musulmi, a gyara mana wannan abu. To amma tunda ba mu haɗa kanmu ba, kuma ba mu nuna damuwar mu ba, ba nuna muna da buƙata ba, haka za a yi ta tafiya. Amma wallahi yawan mu da matsayin mu da manyan mu da 'yan siyasar mu da 'yan kasuwan mu da malaman mu da sarakunan mu, wallahi nauyin mu ya kai a Najeriya gwamnati ta yi mana wannan alfarmar, a kafa doka matan musulmi su daina sa gajeren wando in sun zo wannan bautar ƙasa, su daina sa wannan matsatsiyar riga tana bayyana tsiraicinsu. Wa zai so ya ga uwarsa a wannan yanayi? Wa zai so ya ga matarsa da gajeren wando tana tsalle-tsalle saboda wai tana neman takarda ta NYSC? Ina addinin mu? Kuma in ba a yi mana wannan ba, me za a mana? Wace alfarma ce za a mana in ba a yi mana wannan ba? Muna fatan Allah ya sa su ji, Allah ya ba su ikon gyarawa. Ba za ku ragu da komai ba dan kun gyara wallahi, sai matsayi da ɗaukaka. Inda a ce wani a lokacin mulkinsa zai yi wannan, ko a ce watakila sanatoci ko 'yan majalisu, House of Reps, za su kawo wannan motion ɗin su tattauna, a fafata, a daki teburi, a kafa doka akan wannan, da Allah ya muku albarka. Duk za mu muku addu'a Allah ya mayar da ku ku daɗa maimaitawa. To amma ya late. Idan an zaɓe ku, ga yawa da yawa daga cikin ku ba kwa wakiltar menene yake damun al'ummar ku, wani abun daban dai kuke wakilta. Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. To dukkan hanyar da za a zina ta yaɗu a cikin al'umma, a kashe ta, a ɓoye ta. Shi yasa shari'a ta ce mata su lulluɓe jikinsu. Shari'a ta ce a daina keɓanta tsakanin namiji da mace. Shari'a ta ce namiji kar ya taɓa mace. Duk waɗannan a shiga wala ta, wato a yi nesa, kada a shiga a tsunduma a cikin irin wannan mummunan aiki. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Alfasha ne zina, kuma mummunar hanya ce. Don haka abinda ake nufi a nan gurin, kada mumini ya auri mazinaciya ko mushrika. Kuma ɗabi'ar mumini ma baya karkata zuwa ga auren mazinaciya ko mushrika. Haka ɗabi'ar ita ma mumina ba ta karkata da ainihin wato karkata zuwa ga auren mazinaci ko kuma wanda yake mushriki. Wannan aya tana hakaito mana ne bi uslubin badi'a, wato tabi'atun nas, ɗabi'ar mutane take bayani, fi ta'alufi wa tazawuji, wajen haɗuwarsu da kuma auratayya. Kuma ayat tana nuna mana annal mushakalata fi tibai illatun littalaqi, kamar yadda kuma at-tanafur fi tibai illatun lil ikhtilaf. Idan an samu wato kamanceceniya a ɗabi'a, in ɗabi'a ta yi iri ɗaya, to wannan dalili ne na me? Na haɗuwa. Idan ku aka samu at-tanafur, bambancin ra'ayi, to lalle wannan dalili ne na rabuwa. Idan ba ku gane ba, duk lokacin da ra'ayi ya daidai, ɗabi'a ta yi iri ɗaya da ta wane da ta wane, to wannan zai iya yiwa kaga sun haɗa kai. Me yasa? Saboda ɗabi'a su ta yi iri ɗaya. Ɓarawo ne ya haɗa ɗan uwansa ɓarawo, kaga sai a ta hira ta zama. Mazinaci ne ya haɗu da ɗan uwansa mazinaci a majalisa ana zama, kaga sai a ta yi. In an tashi harka a je a ta yi. Mumini mai imani ya zo ya zauna ana hira, sai ga gurin gaba ɗaya mazinata ne, zai iya zama? Ba zai iya zama ba, sai ce ba wurin zama na ba ne. To kaga al-mushakala fi tiba illatun litalaqi wa tanafur fi tiba illatun lil ikhtilaf. Idan an samu bambanci a cikin ɗabi'a, to za ga an samu rabewa. To shine mai imani kar ya kai kansa gidan zina. Wacce take da imani kar ta bari ta auri mazinaci. Duk wanda kika ji ana rikici da shi, matansa suna baya kwana a gida, to ki nesa da shi. Ko ya tara wato fan taɓa sama saboda wadata, kada ki aure shi. Yau idan mata suna ba ku labarin abin da suke gani wajen suna yi, hankali bai zai ɗauka ba. Ta kama mijinta da kwandom A fili ƙarara, shi da yake ma ba shi da kunya, a aljihunsa ma yake dawo da su gida. Ta kama mijinta da kwandam a briefcase ɗinsa da zai yi tafiya. Ta gani, ta yi magana, ya hauta da faɗa, ya ce sharri take masa. Ya ce to, ta ce to yanzu aljanu ne suka kawo wannan kwandam ɗin ko yaya, ko ni na siyo na sa maka? Ya ce wai abokanansa zai bawa, za su yi tafiya ne, abokanansa zai bawa. Ba cinya ba, kafar baya. An yanka alade, an dama romansa, an baka nama baka ci ba, ka ce a haɗa ma roman ka gyara, kuma ƙarya yake. Ta kama mijinta yana neman mata. An kama mijinta a gidan maƙociyarta a fili, ya za a yi da shi? Suna nan barkace. Ana kama matan ma, amma ba da yawa sosai sosai can ba, amma yawa yawan neman mata dai maza ke yi yawa yawa. Ban ce matan ba sa yi ba, su ma suna yi. To wannan zalunci ne, ka je ka auro mace mai tarbiyya, mace mai addini, iyayenta sun kula da ita, shigenta da fitanta, ubanta ya sa ido a kanta tun tana karama har ta zama budurwa, har ta gama makaranta, har aka kai maka ita clean. Sannan ka zo ka tsallake ta, ka je kana zina da wasu matan. Kuma illar zina, man zana zuniya bihi walau bi khifari dari. Duk wanda ya zina sai an yi da yarsa, wallahi ko da a katangar gidansa ne, wallahi sai an yi da yarsa. Duk wanda ya lalata yar wani, ka sani ka yanki tikitin a lalata yarka, ko da ku kana kabari a kwance. Ka yi da yawa ko kai kaɗan, to ka gaggauta tuba. Ka saya wa iyalinka ƙasƙanci, ka saya wa iyalinka tozarta. Musulmi bai kamata ya rinka rayuwa ƙazantacciyar rayuwa ba, rayuwar marasa addini ba. To a nan gurin, ya ku yan uwana, ku nisanci waɗannan ɗabi'u na lalata zuri'arku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, yace al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talafa i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Rayuka kamar wasu rundunoni ne wanda aka haɗa su wuri guda. Duk inda aka samu fahimtar juna sai ga an haɗu. Yanzu nan duk da muka zo muka zauna na, ai ra'ayinmu ne ɗaya, ai fahimtar mu ta zo ɗaya, muka haɗu. Amma inda ra'ayinmu bai ɗaya ba, kowa zai kama gaban shi ne. To shi yasa bai kamata mumini mai imani ya je kai kansa gidan zina ba. Kuma duk yarinyar da aka fahimci tana bin maza a gari, to a ƙaurace mata, dan saboda wasu su ga illar wance ta ƙi auruwa saboda tana neman maza. Zubar da ciki ko daman kakkai magana, yara ƙanana sun san me za su sha su zubar da ciki. Wani lokacin subucewa cikin yake ya wuce ba a sani ba. Nawa mata suke kama 'ya'yansu ƙanana, 'yan mata, a ga yarinya ƙarama tana tofe-tofen yawo a gida, tana tsirce-tsirce. Me ya faru? Alamu take nuna tana da juna biyu. Wani ya je ya lalata ta dare ɗaya, sai a je a ta kame-kame, ya za a yi a je a zubar da ciki. Wani sai an zubar da cikin mace ma yake aurenta, bai sani ba, bawan Allah. Allah ya sauke. Don haka an fara magana da mazinaci a nan gurin. Azzani la yankihu aka ce ko? Saboda ita ayar ta zo tana bayani ne akan aure. Shi yasa ai namiji ba shi yake aura ba, ha? Namiji shi yake aura. Dan haka shi yasa aka fara ambatan namiji. Azzani, mazinaci namiji, ba wanda zai aura in ba mazinaci yar uwarsa ba. Kuma namiji shine mai wahalar hidindimun aure da kai kayan aure da kuɗin aure da waye dai da al'ada da ake ta yi. To in dai mai imani ne, ya san inda yake kai kansa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ragabatu zani da ragabatu zaniya, son mai zina da kuma son mazinaciya. Yace mai zina namiji da mazinaciya mace, ma'ana kowa yana karkata zuwa ga abin da ya dace da shi. Wattab'u wal wadi'a was suluku wal alkhabis, cewa mummunan ɗabi'a ta fi dacewa da mummunan mutum. Wa hurima dhalika almu'minin, Allah ya haramta muku ya ku mu'minai, ya hana ku auren mazinata ko kuma ya hana ku zina. Duk aya tana iya ɗauka.
Wa hurrima ay harrama Allahu zina wal iktirani biman yartakibuhu, da haɗuwa da wanda yake yin zina. Allah ya haramta zina kuma ya haramta haɗuwa da mazinaci, gida guda, inuwa guda, ɗaki guda, aure ɗaya, mumini ya zauna da mazinaciya kar a yi haka. Ita ma mazinaciya, mazinaci kar ya zauna da mumini, kar ya zauna da mumina, kar ta zauna da mazinaci namiji. To, malamai sun yi bayani dangane da sababin saukar wannan aya, sun faɗi maganganu da yawa wanda wasu ɗin an yi hukunci, wasu malaman suna ambatan su, wasu kuma suna cewa bai kamata a danganta wannan wato kissa ga wani da yake cikin sahabbai ba. Akwai riwayar Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Imam Nasa'i daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Da wannan hadisin wasu malamai suna magana akan shi dangane da rashin ingancin isnadin, wasu kuma suna kafa hujja da shi kamar yadda malamai suka kawo. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Abin da ya faru shine wani mutum ne ana ce da shi Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, yana ɗaukan bayi daga Makka ya kai su Madina. Shi wannan Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, akwai wata mata karuwa a Makka, sunanta Anaq, abokiyarsa ce tun a wancan tsohon lokacin. Suka ce abokiyarsa tun a jahiliya ba musulunci. Kaga an ce a jahiliya, amma in musulunci ya zo babu wannan sadaka. Shi yasa maganar soyayya, wai mutum ya je yana yin soyayya da yarinya ba aurenta zai yi ba, wannan jahiliya ne. Ban sani ko kun gane. Mutum ta buga wa yarinya waya, wai a wai yana son ta, yana ƙaunarta, ba a yi wannan, wannan jahiliya ne. Kada wata yarinya ta yadda wani ya mata wannan, kada shi ma wani ya yadda wata ta yi masa wannan. Ko wata ta bugo ma ina gaisa wai ai aboki ne, aboki a ina, me abokantaka? Ba wani abokantaka tsakanin namiji da mace. In auren shi zaki yi ki aure shi, in auren ta zaka yi ka aure ta, amma tsofai tsofai da kai kana bugawa ƙananan mata waya wai abokanai ne. Ko kuma saurayi ya zauna bai da kokobo aljihunsa sai hoton yan mata a waya. Bila kana da wata anguwar gabar, wata anguwar yamma, wata yar tsakiya ce, wata kuma kamar jemage ma yawo take, ba wai kai kaɗai take yawo a kanka ba. Wata yar gari kaza, wata yar gari kaza, duka tara hotunan mata a cikin wayanka. Wallahi haramun alaik. Abun kunya ka ga mutum mai mutunci yana tara hoton yan mata a cikin wayarsa, kuma ba auren su ba. Na farko ko sadaki aka ce kama bai da shi. Kana ɓata musu lokaci. 'Ya'yan wannan zamani masu gajeren tunani, wanda da an fara waya da su ana hirar shikenan sai ta zauna ta makale, ai tunanin ta wani zai aure ta. Ku daina ɓata wa 'ya'yan mutane lokaci kuna yaudarar su. Kar wani ya shiga harka da mace ba aure zai yi ba. Ka rufa wa kanka asiri, da ka fara magana to aure za a yi. In ba aure za a yi ba, kai zaman ka lakum dinukum waliya din, ba ruwanka da ita. Babu wannan soyayya addini, ina gaya muku wannan babu shi. A abokiya ta ce a wajen aiki wallahi tare muka NYSC, a ba NYSC ba to na rijiya kuka yi tare. Allah shirye ka. Da haka wannan a jahiliya ne. Wata rana yayi alkawari da wani mutane cikin wato bayi na Makka, yace ya ɗauko masa shi ya kawo shi. Dan ya haɗu da shi. Ya ce wata rana ya taho, sai da ya zo gindin wata katanga hawa min hawa ita Makka a dare mai duhu, sai ga wannan Anak ɗin ta zo, sai ta ga alamar duhun wani mutum a ƙarƙashin katanga. Ya ce ina zuwa gurin taguwa ta raƙumata, sai ta ce mun Marsad ne? Sai na ce eh ni ne Marsad. Sai ta ce marhaban wa ahlan, sanda zuwa. Ta tuna da an yi ɗan abokantaka a jahiliya. Sai ta ce ka zo ka kwana a wajenmu mai yau da daddare. Sai ce a'a ya ana yanzu musulunci fa ya zo, inna Allah harrama az-zina, Allah ya haramta zina, ya zaki ce zo kwana a wajen ku da daddare yau? Kawai sai ta ce ya mutanen wannan gari, ya mutanen wannan haima, ga wani mutum ya zo zai sace muku 'Yarku ko zai sace muku bayanku. Ya ce wallahi mutane takwas suka biyo ni da gudu, ƙatti da kadawa. Na ruga da gudu sai da na shiga wato wani rami, wani dutse a Makka. Kaga wannan yake nuna in an biyo ka ka gudu, duk imaninka kuwa ƙwarai, in ka ga abun gudu ka gudu, ka zuba gudu kuma ka ta addu'a. Amma mutum ya ce a bari mu tsaya mu roƙi Allah, a'a, sai ka yi motsi dole. Yawwa, duk wanda ya zo zai maka illa, ka nemi yadda za ka yi ka gudu. Yasa in ka zo ka gina gida, to ka daina yin gida kirif kirif haka, ka samu dai wani guri da in ta ɓaci ko bogula ne kakka walde ta, ka sa mata sakata. Ga dai bogula ce amma a yi mata sakata saboda ɓacin rana. Da ka ji kararau kararau, bababar babar, ka buɗe windo ka sanya za ka yi. Kuma dole ne kowa ya koyi haura katanga saboda tsautsayi ƙwarai da gaske. Wallahi wannan zama haka da kuna abin yana baku kuna ganin sa almara ne. Wallahi a wannan yanayi dole ne mutum ya yi wa kansa tsari, ya sama wa kansa security a gidansa da inda yake. Duk inda kake zaune ya zama akwai wani ɗan guri da koyaya za ka iya put ka wuce a neme ka ka rasa. Wannan yana da muhimmanci. Amma dai sadaka ce na baku fi sabilillahi, in kun yarda ku karɓa, in ba ku yarda ba ku bari. Ko gobara ce ta tashi a gidanka, in ka yi gida irin kirif ɗin nan babu escape door, exit, emergency exit da ake yi, kaga akwai damuwa, duk mutuwa za ku yi. Amma ya akwai wani wuri da ka tanadar da shi, ko yaya za ka iya buɗe shi ka wuce. Ko a ɗakin ka ne bene ka yi, akwai 'yar matakala da za ka iya hawa sama. In ta kama ka dirko ne da wuta ta kama ka, ai gwanda ka dirko daga sama ka faɗo, ka zo ka yi jinyar karaya akan ka yi jinyar ƙuna. Allah ka kare mu. Da aka yi ruga da gudu, ya ce mutane takwas suka bi ni har sai da na shiga wani guri. Na je na shiga wani kogo, Allah ya makantar da su, ba su gani ba, suka juya. Har dai zuwa ƙarshen a isar, ya ce sai ga su a Madina. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulullahi, ina so zan aure Anak. Ya Rasulullahi, ina so zan aure Anak. Sai manzon Allah ya ce ya Marsad, zani la yankihu illa zaniya. Wannan mata ce tun a jahiliya ta yi zina, karuwa ce, ta yi karuwanci ko ta yi wasa. Kai kuma musulmi ne a kammalalle kamamme, ya za ka je ka jefa kanka cikin wannan? Fala tankiha, kada ka aure ta. Wannan Ibn Kasir ya kawo wannan kisa. Wasu malamai sun ce wannan dole a yi masa tawili saboda sahabi ne, ba za a danganta wannan kisa zuwa gare shi ba. Da haka wannan sabab nuzul akan wannan sahabi ko wannan kisa bai inganta ba. Daga cikin maganganun wasu a cikin malamai, wasu kuma sun tabbatar. Yana daga cikin hukunce-hukunce da za mu ɗauka a wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana ayar baya, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Namiji mazinaci da mace a yi musu bulala 100. Mun karanta wannan ko? To in kun lura da wannan ayar, ku dube ta sosai. Kenan Allah yana nufin duk wanda ya yi zina za a yi masa bulala nawa? 100. Yanzu a cikin wannan aya an ware cewa mai aure ko mara aure? Kula da ayar, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci namiji, mazinaciya mace, kowanne a yi masa bulala nawa? 100. Kaga a nan gurin da mai aure da mara aure kenan. Wannan fahimta ta farko daga cikin maganganun malamai kenan. To amma alhamdulillah sai aka samu sunna ta annabi, hadisi ƙarara manzo Allah ya fito yayi bayanin ga yadda ayat take nufi. To wannan kuma yana nuna mana alakar alqur'ani da hadisi. Kaga yanzu in za mu ɗauki wannan ayar tsurarta kawai, duk mazinaci ko mai aure ko mara aure sai mun masa bulala nawa? 100. To amma da sunna ta zo sai ta yi bayani cewa shi mara aure shine in aka kama shi yayi zina za a zuba masa tsumagu 100, wanda bai taɓa aure ba. Amma almuhsan shine almutazawwij, wanda ya taɓa yin aure, an gane ko? To shi kam haddinsa jefe shi ake hatta ya muta. Duk wanda ya zama bazawari, me bazawari? Ya taɓa aure ko na sati ɗaya Sunansa ba saurayi ba, sunansa bazawari. Idan aka kama shi a shari'ar Musulunci, mai aure ko wanda ya taba aure, ko da yanzu ba shi da mata a gidansa, in aka kama shi ya yi zina, hukuncinsa a shari'ar Musulunci a yi ta jifansa da dutse sai ya mutu. Yaya ake jifan? Zuwa za a same shi a ɗaure shi a jikin bishiya, a samu manya-manyan duwatsu na fasa kai, a yi ta jifansa har sai kansa ya haka ya mutu. Kaga wannan ba hukuncin za ka duba ba, illar zunubin da ta sa aka yi masa wannan abu. Ko kuma a tona rami, a binne iya ƙugunsa, a binne shi a ƙasa, a ɗaure hannayensa, a sa majifa wanda suka iya jifa su ta jifansa har sai ya mutu. Wannan fa shine tanadin da shari'a ta yi wa mazinaci mai aure. Yanzu da Allah, don Allah, da ana wannan hukuncin, za a je ana zina sai da nan? Ba za a yi ba. To amma tunda ba a so a bi Allah, ba a so a bi dokar Allah, shi yasa kaga sun hana, sai a ce human rights, yancin dan adam, human rights, yancin dan adam. Wani ya je ya kakkashe mutane, in an kama shi za a mai hukunci, sai a ce human rights. Wasu je su yi ta'addanci, su yi wa mutane duk abin da suka ga dama, da an kama su sai yan ƙungiyar human rights sai su zo sai su tsaya musu, wai yancin dan adam. Sai kasa gane wane ne mai yancin, waye dan adam din, waye mai yancin, waye mara yancin. Duk daman duk tsarin da aka gina shi ba akan tsarin Allah ba, to is full of selfishness da injustice, son rai da rashin adalci, saboda tsari ne ba na Allah ba, doka ce ta dan adam da son zuciya yanda aka dama kawai. Imam Ibn Kathir ya ce hadhihi al-ayatul karima fiha hukmu zani fil hajji. A cikin wannan ayar akwai hukuncin mazinaci dangane da haddi. Malamai sun yi bayani dalla-dalla, suka ce shi mazinaci dole ne ya zama ɗayan biyu ko ɗayan uku, ko dai ya zamanto saurayi ne bai taɓa yi ba, ko budurwa ce bata taɓa yi ba, ko kuma ya zama muhsani ko muhsana, ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure, baligi aƙili. To idan mutum ya zama bikir ne, bai taɓa yin aure ba, fa inna hadduhu mi'ata jalda, kamar yadda aya ta yi bayani, shine za a yi wa bulala 100. Kenan ayat tana nufin mazinaci mara aure da bai taɓa yin aure ba, shine za a mai bulala 100. Sannan ana masa ƙarin a kore shi daga garin da yake shekara guda, ya bar garin, a kai shi wani gari, ko a je a ɗaure shi a wani gari a rufe shi, ko a kore shi a ce ya bar garin. Wannan da lokacin da ake hukunci kenan, a yi mai tsumagiya 100 a ƙofar sarki ko a kotu, sannan a haɗa masa kayansa a ce ka bar garin nan shekara guda kaka sake dawowa. Wallahi malam, da an samu sauƙi. Dalili akan wannan shine wata rana, hadisin Bukhari da Muslim, riwaya Imam Abi Huraira, wani mutumin ƙauye, mutane guda biyu sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su biyu ne suna husuma. Sai ɗaya ya ce, ya Rasulullah, inna ibni kana asifan inda hadha fazana bimra'atihi. Ga ɗana nan ma'aikaci ne, yaron gidan wane ne, ɗana yana aiki a gidan wannan, yana masa aiki, an samu kuskure ya je ya yi zina da matarsa. Don Allah ku saurari wannan hadisin ku gane shi. Ashe zai iya yiwuwa in an yi sakaci ba a sa ido ba, mai aiki a gida ya yi zina da matar aure, tunda a lokacin Annabi ma an yi. Yanzu daidai ne mutum ya zo ya ɗauko kukunsa wanda yake masa abinci, ƙato balagagge kafiri, yana zurubtu a cikin 'ya'yanka 'yan mata a gida, yana zurubtu da matanka. Matarka ita za ta zo ta ɗanɗana mai gishiri ya yi ko bai yi ba, ita za ta zo ta buɗe firij ta ce ɗauki nama. Haba jama'a, ina ainal Islam, ainal Islam? Kada wallahi wadata ko mulki ko wani abu ya sa mutum ya manta shari'a. Dole ne a sa shamaki tsakanin matan aure a gida da ma'aikata, tsakanin 'ya'yanka 'yan mata da ma'aikatanka, shamaki tsakanin 'yan matanka 'ya'ya da direbobinka, shamaki tsakanin matanka na aure da masu maka aiki da kuma yaranka a ofis da direbanka. Dole a shiga a sa shamaki tsakaninsu, saboda me? Shari'a ne.
Abu na biyu, mata suna da rauni. Abu na uku kuma, maza suna da makirci. Wani ya san hanyar da zai iya lalata maka iyalinka, ya fi ka wayo. Kai dai ka fi shi mulki, ka fi shi kuɗi, ka fi shi dama, amma ya fi ka wayo. Wannan bawan Allah ya ce, to ga ɗana dai an samu mushkila ya Rasulullah, ya je ya yi zina da matar wannan mutumin. Shi kuma ya ce bai yadda ba wanda aka yi zina da matarsa. Ni kuma na ce to ni na zo na fanshi ɗana, zan ba da raƙumi 100 da baiwa, don Allah ka ƙyale shi kada a yi mai hukunci. Ya ce na tambayi ma'abuta ilimi, fa akhbaruni anna ala ibni jaldu 100 wa taghribu am. Ya Rasulullahi, na yi tambaya an ce mun fa ba makawa, ba za a karɓi raƙumi na 100 ba, ba za a karɓi baiwa da na kawo ba, sai an kwantar da ɗana an masa tsumagiya 100, kuma sai an kore shi a garin nan shekara guda. Ni kuma gaskiya ba zan yarda da wannan ba. Da haka shi yasa na zo ina neman hukunci. Sannan abu na biyu, shi kuma wannan matsalarsa shine, shi kuma an yi hukunci wa matarsa an ce jefe ta za a yi, mutuwa kawai. To shi da matsalarsa, ni ma da tawa matsalar, amma mun zo wajenka. Kamar shi bai yadda a jefe mai mata ba, shi kuma bai yadda a yi wa ɗansa tsumagiya 100 ba. To kaga an gaya wa annabi, ma'abuta ilimi sun faɗa, daman shari'ar annabin ne, cewa duk mata mai aure in ta yi zina, mai hukuncinta? Jefewa. Hajiya, ki ji da kyau da kika mai da aurenki wasa. Ki ji da kyau da kike yawo kina bin maza, kina bin abokanan miji, kina bin ƙananan yara. Wai wani abu da ake yanzu a ƙasar nan, wai manyan mata, wai sai ka ji wai mace mata aure wai tana da wai boyfriend. Me boyfriend? Wai tana da wani yaro, wai boyfriend ɗinta, da mijinta fa, shekara kaza tana aure amma tana da boyfriend. Ta buga waya, su yi chatting, su yi soyayya. Malam, barna ta yi yawa. Zahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Ta'adi, barna, shi yasa rayuwar ake ba aminci. Kana zaune da matarka, ka katangance ta, ka killace ta, amma tana alaka da wasu mazaje na banza a waje. Wannan shi yake nuna mana muhimmancin duk wanda zai aure ya nemi mai addini ya aura. Idan ka aure mai addini, za ka yi baccinka lafiya kalau, hankalinka a kwance, saboda tana da tsoron Allah. Amma idan ka je ka auri wacce take ba ta da addini, 'yar duniya, wayayya, gogaggiya, wadda tana ganin auren ma takura ta kai, to akwai damuwa. Ya za a yi ya Rasulallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wallahi yau tun da kun zo nan sai na yi muku hukunci da littafin Allah. Sun kawo kansu. Yace alwalidatu wal ghanamu raddun alaik. Baiwa da dabbobi da ka bayar guda 100 an mayar maka, ba a so, ɗebe kayan ka dabi da su. Yace wa alabnika jaldu 100 wa taqribu am. Ɗanka sai mun zabga masa ɗumagu 100, kuma sai mun kore shi, sai an kule shi shekara guda. Wagdu ya Unais, Unais, kama matar wannan mutumin, kama ka tafi da ita. Wannan Unais ɗin wani mutum ne a ƙabilar Aslam. Yace ilam ra'ati hadha, je ka nemo min matar wannan mutumin. Fa in i'tarafat, in ta tabbatar maka ta yi zina da wannan yaron, farjumha, ka jefe ta. Ka ji lokacin da ake hukunci ba wasa, ba ƙarya, ba wani rubuce-rubuce da jan biro, ba wani lauya da necktie da waye da turanci da waye, ba komai, shari'a ne tsantsa. Za mu zuba maka tsumagu 100, wannan kuma a tafi da ita aje a jefe ta. Ya aka yi? Unais ya tafi, aka je aka samu mata. Hajiya, kin ji kin jiya aka yi? Ta ce eh, ƙwarai, haka abin da ya faru kenan. Ya ce to sai ki shirya. Ta shirya, ta fita. Fara jama'a kuma ya je ya jefe ta har mutuwa. Allahu akbar. To kun ga wannan shine blueprint na hukuncin musulunci akan mazinaci.
Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine dokar Allah. Muna neman suwa za su tabbatar da wannan doka a bayan ƙasa. In kuna son zaman lafiya, a daina samun zinace-zinace, wai har ma da gidan karuwai. Abin mamaki malam, in akwai shari'a har a samu gidan karuwa? Wai yanzu fa mace sai ta ɗauki hotonta ta sa nambobin wayarta ta ce a neme ta. Yanzu har da dillalai na mata kawalai, wani an san shi kawai in kana neman mata ka zo, kowace iri ne zai kawo maka. Akwai wanda zai zo ya ce bazawara kake so, budurwa kake so, har da mai nemo mata aure. Matar aure zai ɗauko ya ɗauko ta ya kawo maka ita, kai lalata da ita. Saboda su matan aure zinan su mata ma fi illa, su ba ma ganewa ake ba. Tana ƙarƙashin auren mijinta tana zuwa tana wannan lalata. Mutum ya je ya kama gida saboda yana da wadata, ya yi ta ɗauko 'yan matan mutane yana lalata da su. A ɗauko masa wannan ya sati ɗaya sati biyu ya sallame ta, a ɗauko masa wannan ya sati ɗaya sati biyu ya sallame ta. Ga can matansa na sunna suna zaune sun yi tagumi. Allah ya isa, ba a kyauta ba. Kaga mata subhanallah sun ƙi aure. Yanzu mutum sai ya ɗauki yarinya a gari ya kai ta birni ya kama mata hotel sai sati 2, five star hotel, kullum yana biya mata sama da dubu barkate, ta yi baccinta ta yi kwanciyarta, ya je ofis ya dawo, ya rabu da matarsa ta aure, ya tafi hotel ya je da matan banza. Ba wata doka da za ta hana shi, kuma baya tsoron kowa. Abinda ake yi kenan, sai wanda Allah ya kuɓutar. Wasu kuma talakawa ne, a cikin unguwannin talakawa suke matsiyata, su kuma a cikin talaucin za a yi, sai an san yadda za a samu wani ɗaki a je ana lalata da 'ya'yan mutane. Ga sha'awar zina, sha'awa ta zina, sha'awa ta lalata mata. Matan nan da kuke lalatawa 'ya'yanku ne, ƙannanku ne, 'ya'yan baffaninku ne, kuma kuma a garin kuke, a nan kuke rayuwa, a nan kuke kaza, a nan kuke kaza. Dan me yasa mutum zai sha'awa ya lalata 'yar wani? Ina zuwa garin nan wani ya mun fatawa ya ce wai an samu wasu wai ɓata gari masu aikin acaɓa, masu aikin mashin, sai mutum ya je samu sirdin babur ɗinsa, sai ya je ƙara mai ciko, irin wannan boxer ɗin, ya yi mai ciko sai ya yi haka da shi, ma'ana ƙarshen bayan sai ya yi gangara. Sunan wani guri wai kan hawa. Subhanallahi. Sai ya sa, ka duba bature ya yi shi flat, shi kuma sai je a ƙara mai soso sai ya tudu da shi, saboda in ya ɗauki mata su rinka kwanciya a gadon bayansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu wannan al'ummar da take wannan abun kuma sai ta daga hannu ta ce Allah ya yi mata talauci, ya raba ta da bakin ciki, ya raba ta tashi hankali. Ai dole ai ta zama cikin talauci da bakin ciki da bacin rai. Yanzu yadda zaka goya kai wannan, yar abokinka ne ko kanwarka ce ko yar garinku ce ko uwar wani ne. Ba mamaki ka je ka goyo mahaifiyar abokinka sai ta kwanta a gadon bayanka, baka ji kunya ba? Kuma yanzu dan Allah babu hukuma a garin nan? Ba masu tsawatarwa? Ba malamai? Ba masu wa'azi? Ba sarauta? Yanzu waɗanda suke wannan abun yanzu ba dattawa? Yanzu ba za a iya haɗuwa ɗaiɗaikun da suke wannan abun duk a kira su a ja musu kunne ba, a ce a garin nan ba za mu yadda da wannan ba? Yanzu ba za a iya musu wannan ba? Kawai sai dai a zuba ido a ƙyale su. Allah ya sauke. Larura takan iya sa matarka, kai ustaz mai gemu, ta hau mashin daga nan za ta je asibiti. Wataƙila baka da motar da za ka ɗora ta, baka da keke napep ɗin da za ka ɗora ta, dole wannan mashin ɗin za ta, saboda tana da ciwon ciki ko ciwon ƙafa ko kaza. Da haka kuna gani za a yi ta goya 'ya'yanku 'yan mata ko matanku na aure a irin wannan yanayi. Wallahi tallahi wannan ba daidai ba ne.
Da haka a yi ƙoƙari a gyara. Ku samari matasa da Allah ya rufa muku asiri har kuke da wannan, daga gobe ku je ku cire wannan abu. Wallahi duk wanda yake da wannan abun, wallahi in yana so ya rayuwa mai daɗi, ya mutu da mutunci, to ya daina wannan abun. In kuka ci gaba da wannan, ina maka albishir, sai an yi da yarka, kuma wani sai ya goyo tsohuwarka ya mata haka. Dan dole wata rana tsohuwarka, in uwarka ta mutu, to za ka zo ka haifi ya, kuma sai an yi mata wannan. Wannan mai sauƙi ne ma. Kai abin da za a yi wa yarka bayan ka bar duniya, bayan ka gaji, bayan ka daina wannan abun, Allah ya bar wa kansa ne. Kuma wannan sana'a gajeriya ce, lokaci ne gajere. Akwai lokacin da ba za ka yi ba. Za ka zo sai girma ya zo ma, ka tara gemu, ka girma, ka yi nisan kwana, ka tuno rashin mutuncin da ka yi a garin ku, kuma baka da damar tuba. Da haka ku gyara duka. Shi ma wannan, tunda muna magana akan zina ne, manzo Allah ya ce al-yadu tazni wa zina halbatsh. Hannu yana zina, zinan hannu shine taba mace. Duk wanda ya je ya shafi mace, ya taba macen da ba tasa ba, yayi zina. Wal ainu tazni wa zinaha an-nazru. Ido yana zina, zinar ido shine kura ido na kallo na sha'awa. Wal rijlu tazni wa zinaha al-khuta. Kafa tana yin zina, zinar kafa shine ta taka ta je wurin. Wal farji yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu. Farji yana gaskata haka ko ya karyata haka. Dan haka hada jiki da mace zina ne. Ba mamaki a yau ka ɗauki 'yan mata biyar, shida, sunanka mazinaci sau biyar, sau shida, kuma yana nan a littafinka a rubuce. Wai kana nan kana azumi, wai kana ishirwa, bakinka ya bushe, kana zina. Ku gyara. Faqad ja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku. Ba riba a rayuwa irin a ce kana rayuwa inda in kai kuskure za a gaya maka. Babu halaka a rayuwa irin a barka kai ta aikata barna. Allah kiyaye mu. Kuma wannan garin insha Allah bai zai zama dandalin masu iskanci ba, insha Allah bai zai zama dandalin mazinata ba, saboda akwai mutanen arziki, akwai mutanen kirki. Kuma kada ku koya wa mutanen ƙauye su shigo gari su yi barna su koma a koya musu. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata in sun shigo gari su koyi salaha, in sun shigo gari su koyi addini, su koyi mutunci, su koyi kima. Kuma kar ka bari sana'arka ta kai ka wutar jahannama. Dan ku tabbas in baka daina wannan ba, to kamar kayan tikiti ne da zaka kai kanka wuta. Haramun ne haɗa jiki da mace, haramun ne rungumar mace. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya baku ikon gyarawa, Allah kuma kyautata. To yanzu wannan hadisin kun ji abin da manzon Allah ya yanke hukunci, kuma shine abin da shari'a ta tabbatar. In Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za mu karanta wani hadisin na Umar Ibn al-Khattab da ya tashi ya huɗuba, ya yi wa mutane bayani dangane da shari'ar Allah akan zina. To goben ma dai muna nan akan zinan dai za mu yi. Muna fatan Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya kare mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.